Ba na so na rasa ta a rayuwa. Zuciyata ta kamu da soyayyarta sosai.
To yanzu me mafita?
Kaina ya kulle. Ni ma kaina ban san mafita ba. Ba na gane komai.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.
A shirye nake dan baki amsar duk tambayanki.
Wani irin tanadi kai mana a zamanmu na aure da ni da kai?
Tana da zaman lafiya mana.
Sai kuma me?
Da miki alƙawari. Idan muka yi aure, zan ba ki kyakkyawan kulawa. Zan yi miki duk abin da kike buƙata a rayuwa. Zan zama tamkar bawanki. Ba zan so daidai da rana ɗaya wani abu zan maka miki.
Banda fa daɗin baki.
Wallahi Ramlat, ina son ki. Kuma ina yin kyawawan tanadi a kanki. Babban burina bai wuce in ganki cikin farin ciki ba a rayuwa.
To na gode da amincewarka, kuma ni ma zan yi alfahari da kai idan ka kasance a matsayin mijina. A'a, me ka ƙura min ido haka?
Laifi ne idan miji ya ƙura wa kyakkyawan fuskar matarsa ido yana kallo?
Ba laifi ba ne ba, amma fa zai iya zama illa.
Illa kuma? To me illarsa?
Zai sa ka makance mana.
Alhamdulillah. Ido na makance akan kallon matata. Kin ga take zama 'yar jagora.
Allah!
Ba zan iya rabo da kai ba, Jabir. Duk wata hanya da nake ganin zan mallake ka, sai na bi ta.
Kamis, ni wallahi ko al'amuranka ko mamaki kake ba Allah.
Mamaki kuma? Kamar ya?
To, abu ne yarinya tana son ka, tana ƙaunar ka, kana cikin zuciyarta, tana son ka, menene abun ɓata lokaci? Eh, yarinyar nan idan ka bi ta, za ka samu abin da kake so, za ta dinga biya maka buƙatunka a lokacin da ka neme ta. Kawai abin da nake so da kai in gaya ma, zan baka shawara ne ka sa mata kai, kawai ka shige ta.
Ban gane ba.
Ka gani ko? Wani lokaci kai kana ban mamaki, kana abu kaman wanda bai da ilimi. Kana da ilimin nan ka sani, sai na fito fili na buɗe ma aikin ne, a haka ya kamata ka gane. Haba.
Ka fi kowa sanin cewa wannan layin ba layi na ba ne. Kai ma da kake bin layin neman addu'a Allah ya shirye ka.
Allah ya shirye mu gabaki ɗaya. Yawwa, yanzu kai addu'a, mutum zai addu'a. Baby, baby.
Daman kana nan. Baby, shine ka bar ni a ciki tun ɗazu ka zo ka zauna a nan?
Ki haƙuri, alaran ma ne ya zo wajena, to kin san ba zan iya barin shi in zauna tare da ke ban zo na gani shi ba ko?
Sun alarama manya. Ya a wa'azi.
Ke ma?
Ai wa'azin kake ta wara.
Baby, tashi mu shiga ciki, na yi missing ɗinka wallahi.
Oh my God, mu shiga ciki?
Ni dai ka tashi.
Ba kya gajiya, let's go. Oh. Akramu kalla, akramu kalla, a dora.
Allah shi.
Kuna da gaskiya, Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Mai gida, yarinyar nan fa tana cikin wani hali, ko abinci ba ta iya ci.
Me yasa ba ta cin abinci?
Saboda damuwa.
To, na kuma da ita ta ɗora kanta.
To mai gida, Ramlat yarinya ce karama mai karamar ƙwaƙwalwa. Ya kamata ka duba lamarin ta kar ta yi ta faɗa wani hali.
Ta kuma dai mai yarinyar nan ta faɗa ciki kuma ko me ya same ta ba laifin kowa ba ne illa laifinki. Saboda ke kika ba ta dama ta ɗauki ɗan wani ta sa shi a cikin zuciyarta ba tare da ta tantance ta kuma dubi gaba ta duba baya ba.
To amma dai a duba lamarin za ka yi saboda kar ta yi ta faɗa cikin wani mummunan hali. Lafiya, me ya same ki?
Abba, zuciyata ce take zafi, raina yana ƙuna.
Jabir, ka daina ɗaga hankalinka, lokaci ya yi da na samo mana mafita.
Mafita? To wace mafita ka samu mana?
Gurin mahaifinta za a sake komawa.
Kai! To, Dija. Ba zan sake zuwa gurin mahaifinta ba. Domin ko ya je, ba ni da kalaman da zan masa ya fahimce ni.
Dama ba kai ba ne zaka je. Ka bar ni, wannan yaƙi na ne, kai ka kalle ni kawai.
Yaƙin ka ne? To, shikenan.
Kuna lafiya? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. An zo lafiya?
Ya al'amura?
Alhamdulillah. Sai dai ban shaida fuskar ba.
Eh, ai ba za ka shaida fuskar ba, dan zan iya cewa wannan shine karo na farko na haɗuwata da ni da kai. Akwai ɗan wana yana neman ƴan wajenka. Shine ya zo ya tabbatar min da cewa an ɗan samu saɓani. To shine na ga ya kamata na zo na ji yaya abin yake. Shine na ce zan yi ƙasa a gwiwa ba, bari na zo na same ka.
Wai bawan Allah, kai kana nufin kai ɗan uwan mahaifin fasikin yaran nan ne Jabir?
Subhanallah. Alhaji, mummunan fahimta kai wa Jabir. Jabir mutumin kirki. Kuma na tabbatar da cewa da a ce ka tsaya ka fahimce shi, da duk hakan bai faru ba.
Malam, kada ka ɓoye laifin da ɗanku yake yi domin kawai nema kanku biyan buƙata.
Alhaji, baka fahimce ni ba ne. Ni ba na ɗaya daga cikin mutanen da suke ɓoye laifin 'ya'yansu.
Kaga, malam, bari in gaya maka. Iskancin da Jabir yake yi a kan ido na ra'ayal aini na gan shi na aikatawa. Kaga kuwa ni ba ɗan mahaukaciya ba ne da zai zo neman ‘yata in ɗau yarinya in bashi.
Alhaji, ina so ka fahimta. Shi fa fushi baya sawa ka gane tsakanin ƙarya da gaskiya. Ka yi haƙuri ka sassauta al'amarinka. Ta wannan hanyar ne za ka gane ainihin abin da ke faruwa.
Idan ku har wannan maganar da kake yi gaskiya ne, to Jabir ya tabbata fuska biyu. A gaban idonku ya nuna shi mutumin arziki ne, a bayan idonku kuma ya nuna shi lalataccen yaro ne.
Alhaji, baka fahimce shi ba ne. Ina da yaƙinin da tabbacin cewa mun ba wa Jabir tarbiyyar da ba zai aikata haka ba.
Ni fa wallahi gaba na faɗuwa yake. Ina gudun kar a samu matsala tsakanin mahaifin Ramlat da Malam.
Ka kwantar da hankalinka, babu wata matsala da za a samu.
Mutumin nan tsoro yake bani, domin mutum ne mai zafi ga kuma tsatsauran ra'ayi.
Malam zai bi da shi, domin malam mutum ne mai basira mai kuma kaifin hankali da iya magana.
Allah dai ya samu dace.
Wato, malam, gaskiya wannan zancen naka ya sa jikina ya mutu, jikina ya yi sanyi. Kuma in dai wannan abubuwan da ka faɗa haka yake, to haƙiƙa da ni da shi Jabir mun yi wa junanmu mummunar fahimta.
Alhaji kenan. Ai shi isa ba a so a yanke hukunci cikin fushi. Sai dama Allah ya alƙawarin zai tabbatar da gaskiya ko da babu kowa a doron duniya. Shi kuma maƙaryaci duk tanadinsa kana nan sai ya bayyana.
To abin da nake so da kai, ka ɗan bani lokaci. Zan sami yarinyar da mahaifiyarta, za mu zauna za mu tattauna. In ya so duk abin da muka yi, to sai in kirawo ka sai mu ga yadda za mu yi. Saka min lambar ka.
Matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya.
Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakare.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ne iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka yi kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada kamfanin.